Masu sauraro, sallama da fatan kuma an wayi gari lafiya. Hassan barka ne da sauran abokan aiki ke yi muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokaci. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. Hukumomin ƙasar Saudiya sun sanar da ganin watan Zulhijja a ranar jiya Lahadi. Shafin Bloomberg ya bayar da rahoton cewa yin watsi da dalar Amurka a nahiyar Afirka yana ci gaba da karuwa. Najeriya ta samu nasarar shiga gasar cin kofin Afirka na AFCON 2024. Yanzu kuma ga labaran da ke dake. Hukumomin ƙasar Saudiya sun sanar da cewa ranar Talata 27 ga watan Yuni tana a matsayin ranar tsayawa Arafa, bayan sanar da cewa an ga sabon watan Zulhijja a ranar jiya Lahadi. Da gwamnatin Saudiya ta ce babbar sallah za ta kasance a ranar Laraba 28 ga watan Yuni. Gwamnatin ƙasar dai ta sanar da hakan ne bayan tabbatar da cewa an ga watan Zulhijjan a ranar jiya Lahadi 18 ga watan Yunin. Don haka a ranar Talata 27 ga watan na Yuni alhazai za su yi jifa da kuma hadaya bayan sun dawo Mina daga Muzdalifa. Tsayuwar Arfa dai babbar rukuni ne na aikin haji. A ranar 8 ga watan Zulhijja ne dai ake fara aikin haji, inda a ranar ne alhazai suke ɗaukar harama kuma su taru a Mina kafin washe gari sai yini a filin Arfa. A Najeriya masu sarkin musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar ya sanar da ganin watan ajiya Lahadi, inda aka sanar da ranar Laraba ta mako mai zuwa 28 ga watan Yunan a matsayin ranar babbar sallah a Najeriya. Shafin Bloomberg da ke ƙasar Amurka ya bayar da rahoton cewa tsarin biyan kuɗi na ƙasashen Afirka da zai baiwa ƙasashen Afirka damar yin kasuwanci a tsakaninsu ta hanyar amfani da kuɗaɗensu yana ta ƙara samun karbuwa. Hukumar ta yi nuni da hakan ne a cikin wani rahoto wanda ta fitar, wanda yake cewa bankin shigo da kayayyaki na Afirka yana sa ran ƙasashe 15 zuwa 20 za su shiga cikin tsarin biyan kuɗaɗe da matsuguni a Afirka nan da ƙarshen shekara. Shugaban bankin na Afirka ya bayyana a wata hira wadda aka yi da shi a gabanin taron shekara-shekara na bankin a ƙasar Ghana cewa dandalin ya fara gudanar da harkokin kasuwanci da ƙasashe tara waɗanda suka sanya hannu yanzu haka akan yarjejeniyar. Shugaba Ibrahim Ra'isi na ƙasar Iran ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ci gaba da kasancewa tare da al'ummar Palestino a cikin kowane irin hali. A ranar jiya Lahadi ne dai shugaban ƙasar ta Iran Ibrahim Ra'isi ya karɓi bakuncin babban sakataren ƙungiyar Islamic Jihad Ziyad Nakhala da kuma wata tawaga da ta masa rakiya a birnin Tehran. Shugaban na Iran ya tabbatar wa Nakhala cewa Iran za ta kasance tare da al'ummar Palestino a koda yaushe kuma a cikin kowane irin hali, sannan kuma za ta ci gaba da goyon bayan manufarsu ta yin tsayin daka, domin hakan yana ɗaya daga cikin manufofi na kare haƙƙin ɗan adam. Sannan kuma ya jaddada cewa al'ummar Palestino wadda kullum take fuskantar zalunci da danniya daga Isra'ila, abu ne da ya zama wajibi akan dukkanin al'ummar musulmi tsaya sahu ɗaya tare da wannan al'umma kuma kare wurare masu tsarki da suke Palestino, musamman ma masallacin Kudus, can zarafi daga Yahudawan Sahyoniya. Ko a ranar Laraba ta gabata ma jagoran jin juhalin musulunci na ƙasar Iran ɗin ya gana da Ziyad Nakhala da kuma tawagar da ke tare da shi, tare da tabbatar masa da cewa Iran ɗin za ta ci gaba da kasancewa a sahun gaba wajen goyon bayan gwagwarmayar al'ummar Palestino. To jama'a masu kada a sha'afa, labaran da suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Ministan harkokin wajen ƙasar China Qin Gang ya sanar a jiya Lahadi cewa dangantaka da ke tsakanin Beijing da kuma Washington ta kasance mafi muni tun daga shekarar 1979. Gang ya shaida wa sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken cewa fayil ɗin Taiwan yana wakiltar mafi girman barazana da kuma dangantaka tsakanin China da Washington. Sannan kuma ya ƙara cewa batun Taiwan ɗin shine jigon moriyar ƙasar ta China, kuma shine batu mafi muhimmanci a hulɗar da ke tsakaninsu da Amurkan. Sannan kuma ya tabbatar cewa wannan batu China tana ɗaukar sa da matuƙar muhimmanci, kuma ba za ta taɓa amincewa ko yin lamani akan duk wani abu da zai zama barazana ga tsaronta na ƙasa ba. To a ɓangaren wasanni kuwa, Najeriya ta samu gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda za a buga cikin shekara ta 2024 a ƙasar Ivory Coast. Najeriya ta doke Saliyo da ci 3-2 a wasa na biyar biyar da suka buga a rukunin da suke ciki a ranar jiya Lahadi a ƙasar Liberia. Da wannan sakamakon da Super Eagles ce ta ɗaya a rukunin farko da maki 12, sai Gini Bissau tana biya mata da maki 10, wanda hakan ke nufin waɗannan ƙasashe biyu ne za su samu zuwa gasar ta AFCON. Salin ce ta uku a rukunin farko da maki 5, sannan kuma Sao Tome and Principe take bi mata da maki 1, wadda take a matsayi na huɗu a cikin rukunin nasu. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.